Yanzu ne mu saukar mu kenan yanzu. Yanzu muka isa masauki, aka yi sallar la'asar. To ba mu haɗu da su iyalansa domin mu san sallah ba, amma dai kamar da muka kyauta da su shine za a yi sallah ne insha Allah bayan sallar isha'i. So abin muke saurari kenan yanzu insha Allah, amma har zuwa yanzu nake maka magana ba mu haɗu da su iyalansa da suke nan wajen ba, dan yanzu muka iso masauki. So sai yanzu ne za mu fita daga masauki mu je gurin su mu ji abin da ake kai, daga nan kuma mu shiga masallacin da za mu jiran inda za a yi wannan jana'iza tasa.
To, me za ka iya cewa dangane da halin marigayi Alhaji Aminu Ɗantata?
To, farko abin da zan ce, Ubangiji Allah ya gafarta, Allah ya yafe masa, Allah kuma ya amfana zuriyarsa, abin da ya bari Allah ya haɗa kansu, Allah ya ba su zaman lafiya da fahimta a tsakaninsu. Alhaji Aminu Ɗantata mutum ne da yake Allah ya shi san mutane, kuma wanda ya taimaki mutane a rayuwa, kuma ya taimaki jihar Kano a bangarori daban-daban na rayuwa, kama daga harkar kasuwanci, abin da aka fi saninsa da shi, da harkoki na siyasa, da kuma harkoki na sulhunta al'umma yayin da aka samu matsala, ba wai a jihar Kano ba, a Najeriya ma baki ɗaya. Saboda haka hakika rasuwar Najeriya da mu mutanen arewacin Najeriya da kuma particularly mutanen jihar Kano, mun yi rashin uba jigo kuma tsayayye wanda yake mai son mutane, mai kuma ƙoƙarin tarbiyyantar da na ƙasa. Mu ɗin nan duka mun amfana daga baiwar da Allah ya masa. Yakan kira mu, ya zaunar da mu, ya gaya mana ce to abu kaza ya taso a ƙasa, kar ku bari a yi kaza, kar ku bari a cutar da addinin mu, kar ku bari a cutar da al'ummar mu, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, kar ku yadda ku yi kaza. Wannan a kodayaushe ne mana wannan kiran, yana zaune da mu ya mana irin wayannan nasihohi. Saboda haka mu mun san tabbas cewa an yi rashin dattijo, babban mutum mai ƙoƙarin ganin an samu ci gaba da zaman lafiya a cikin al'umma. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan, Allah kuma ya amfana bayansa. Shine kaɗan daga cikin abu da zan faɗa game da marigayi Alhaji Aminu Ɗantata.
To, muna godiya. Zuwa an jima inda ƙarin bayani ma ƙara lalubar ka, muna fatan za a bamu abin da muke nema.
To, masha Allah, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.